Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni ne Kabiru Adamu Lamido Gora. Ina taya al'ummar Najeriya gaba ɗaya murnan wannan gagaruman nasara da aka samu, na wato nasarar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu a wannan zaɓe da aka yi lafiya. Kuma godiya ta tabbata ga Allah da ya sa aka yi wannan zaɓe lafiya, aka ƙare lafiya. Kuma muna yi wa shugaban ƙasar Najeriya fatan alkhairi da fatan Allah ya masa jagora a wannan shugabanci da zai yi na tsawon shekara 4. Allah kuma ya azurta shi da mashawarta nagari. Su kuma wayanda suka faɗi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zamanto alkhairi a gare su. Ga wayanda suka yi shirin zuwa kotu, su kuma ya kamata su alƙalai da lauyoyi su ji tsoron Allah, su yi wato hukunci da adalci, saboda Allah ya yi umarni da a yi hukunci da adalci. Allah yana cewa inna Allah ya amurku an tu'addul amanati ila ahliha. Saboda haka wajibi ne su alƙalai su yi adalci, su kuma shugabanni da aka zaɓa su ma wajibi ne su yi adalci, su sani cewa wannan shugabanci da aka ba su amana ce, Allah kuma zai tambaye su akan abun da ya ɗora musu. Saboda haka wajibi ne su yi adalci, su taimakawa, wato su yi aiki da kishin ƙasa da taimakon al'umma, su tausayawa na ƙasa da su. Kada ya zamanto mulkin nan da aka ba su an ba su ne domin su azurta kansu da iyalansu. A'a, ba haka ba ne. A'a, dole ne su yi adalci, saboda Allah madaukakin sarki zai tambaye su akai ranar tashin alkiyama. Wajibi ne su tausayawa talaka, su yi aiki tukuru domin ganin ci gaban ƙasar Najeriya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, ya ba mu ci gaba mai ɗorewa. Sa'annan alƙawura da suka ɗaɗɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe, dole su yi ƙoƙari su ga sun cika, saboda Allah zai tambaye su akan wayannan alƙawura da suka ɗauka. Da fatan Allah ya ba su ikon cika wayannan alƙawura baki ɗaya. Wannan shine a taƙaice saƙona ni Kabiru Adamu Lamido Gora daga nan ofishin wato 24 Hausa TV wanda yake nan birnin Madina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.